أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu a duk inda kuke a cikin wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah. Shiri wanda muke bibiyan ayoyi na Alkur'ani mai girma wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira na musamman ga bayinsa masu imani da lafazin ya ayyuhallazina amanu daga farkon Alkur'ani zuwa inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara mana isa. A shiri da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tike ne akan kira na 27 a farkon wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida, aya ta farko. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. A wannan aya muka tsaya, za mu tashi a aya ta gabanta, ita ce aya ta biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Ita ma ta fara da kirin wannan kira na ya ayyuhallazina amanu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-harama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fastadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Zan dan koma da mu baya kaɗan akan falala da mahimmancin wannan kira da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi a cikin Alƙur'ani. Domin wannan lafazi na ya ayyuhal ladhina amanu ya zo a cikin Alƙur'ani har wurare guda 90, tun daga farko a cikin Suratu Al-Baqara har zuwa kira na ƙarshe da ya zo a cikin Suratu Tahrim. Kira ne guda 90. Muna bibiyan su ɗaya bayan ɗaya domin yin nazari da tintintini da kuma lura da abubuwan da suka ƙunsa na kira, domin mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan kira ko da umarni ko kuma da yin hani akan yin wani abu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake buƙata a yi ko kuma wanda yake buƙatan a barsa. Wata magana mai mahimmanci wanda sahabi Abdullah ibn Mas'ud yake yawan faɗa ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira bayinsa, yana kiran sahabbai a lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da kirin waɗannan ayoyi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa a duk lokacin da ka ji ya ayyuhal ladzina amanu, to ka ara mata kunnanka, domin ɗayan abu biyu ne, ko ya zama wani alkhairi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nufin muminai su aikata shi kuma su samu wannan alkhairi, ko kuma wani sharri ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake nufin muminai da su san shi kuma su guje shi. Saboda haka duk lokacin da mumini ya ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ba ƙaramin ni'ima ba ce ya kasance cikin waɗannan muminai wanda za su saurara. Lallai babu shakka tiket wanda zai baka dama ka shiga cikin wannan kira da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake yi ba ƙaramin tiket ba ne, domin ya zo a cikin Alkur'ani ya ayyuhan nas, magana wanda ta ƙunshi mutane gaba ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai imani da wanda ba mai imani ba, dukkan mutanen duniya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan yi musu kira na bai ɗaya.
Sai kuma saboda gata da soyayya, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta wasu bayinsa domin yi musu kira ta musamman akan abin da ya shafi imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Saboda haka kirin wannan kiran, wanda ba musulmi ba zai shiga cikin wannan kira ba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara tabbatar mana da imaninmu. A cikin wannan aya ta biyu cikin Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'air Allah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku halatta alamomi wanda ake gane Allah subhanahu wa ta'ala da su, ko kuma alamomi na ibadu, ko kuma alamomi wanda ake gani wanda suke da alaƙa da abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a cikin shari'arsa. Domin su waɗannan alamomi su ne abubuwan da ake gani da ido saboda su isar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ƙara maka tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sha'air jam'i ne na sha'ira. Sha'ira an samo shi ne daga ash-sha'ru. Asalin kalman sha'ura yash'uru, ma'ana mutum ya ji, ma'ana kirin ji da mutum ke yi da jikinsa. Shi yasa a lokacin da ka fahimci wani abu wanda yake da wahalan fahimta, sai ka ce sha'urtu bihi, ma'ana na ji abin a raina, ko na ji shi a jikina, ko kuma na natsu na fahimci wannan al'amari. Saboda haka sha'air Allah su ne alamomi na addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar in kana magana aikin hajji, in aka zo abin da ya shafi Arafat, aka zo Muzdalifa da Ka'aba, da abin da ya shafi masallatai, da duk wani abu da irin Alkur'ani, mushaf, da duk wani abu wanda za ka iya gani wanda yake alama ce ta addini ko kuma alama ce na wurin bauta, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga muminai akan cewa kar su keta alfarman kirin waɗannan alamomi. Daga cikin waɗannan alamomi akwai waɗanda yake asali suna da nassoshi wanda suka ba su kariya na musamman, akwai kuma waɗanda ba su da nassoshi, amma kuma malamai sun yi istinbati a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhillu sha'air Allah, kada ku keta alfarma ko kuma kada ku halatta alfarman waɗannan alamomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yanzu misali rashin tsabtata masallaci, wannan keta alfarman alama ce ko sha'ira cikin sha'air na addinin musulunci. Kamar abin da ya shafi a yin sakaci da Alkur'ani ko ka ajiye shi inda bai kamata ba, za ka iya kafa mai dalili da wannan la tuhillu sha'air Allah. Ma'ana zai iya ɗaukan abubuwa da yawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a wani wuri, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Watan girmama waɗannan alamomi wanda suke nuna ainihin tabbatan Allah da ƙuduransa, waɗannan girmama su yana daga cikin taƙawa, yana daga cikin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi maganganu akan me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da sha'air Allah a cikin wannan aya. Wasu suka ce abin da ake nufi shine la tuhillu sha'air Allah, shine kada ku keta alfarman alamomin Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi aikin hajji. Suka ce menene dalilinmu a wannan? Shine lallai ya tabbata cewa Ƙuraishawa suna yin aikin hajji kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ibada ta aikin hajji ibada ce wanda Annabi Ibrahim ya koyar da ita tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Ibrahim da ya yi kira, ya yi shela zuwa ga mutane, ya koya musu aikin hajji. Kuma Annabi Ibrahim ya yi aikin hajji, wanda daga baya aka zo aka caccanza ibadojin da ya koyar a wancan lokacin, har bidi'a da kafirci ya zo ya shige shi har lokacin Ƙuraishawa. Saboda haka Ƙuraishawa sun kasance suna zuwa a aikin hajji, suna zuwa Muzdalifa, suna zuwa Arafat, suna yin ɗawafi. To amma kuma a cike yake da ɓanna, sun canja, sun bambanta abubuwan daga yanda addinin Annabi Ibrahim yake tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin daga cikin munanan ɗabi'u da suka kasance suna yi a kewayen ainihin Ka'aba, lallai hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, Abdullahi dan Abbas yana bayanin cewa a lokacin da Ƙuraishawa suke yin ɗawafi, mace sai ta fito tsirara, ba za ta rufe jikinta ba, sai kawai ainihin al'auranta, sai ta ce a yau wani sashi na wannan jiki nawa zai fito, kuma duk abin da ya fito ni ba zan haramta shi ba da sauransu. Al-yawma yabdu ba'dahu aw kullahu fama ba da minhu fala uhilluhu. Haka suka kasance suna yin ɓanna kala-kala a kewayen ɗakin Ka'aba. Saboda haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi bayanin yadda aikin hajji yake kamar yadda Annabi Ibrahim ya kasance yana yi, sai wasu daga cikin sahabbai da suka ga Ƙuraishawa suna yi da wanda ba musulmi ba, sai suka so su ce to yanzu dan mu saba musu, bai kamata a ce ibadan mu ta yi daidai da wanda da kafirai ba, duk abin da suke mu kuma bari mu akasinsa. Alhalin kuma cikin abubuwan da suke yi akwai wanda yake daidai ne, akwai wanda ba daidai ba ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma muminai, ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'air Allah, kada ku keta ko kuma ku halatta a keta alfarman ibadoji na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya shafi aikin hajji. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da sha'air Allah a nan shine abu ne a buɗe, duk wani abu wanda take sha'ira ce cikin sha'airillah, to wannan abu bai halatta mumini ya bari a keta alfarman wannan al'amari ba. Kuma ko da ka ɗauka a kan magana ta farko, a ko da yaushe sababin nuzul yana bayanin dalili da aya ta sauka, amma ma'anan wannan aya da kuma aiki da ita a buɗe yake har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka lallai wannan aya za mu yi amfani da ita a cikin wannan lokaci a matsayin cewa duk wani abu wanda ke nuna ainihin alama na addinin musulunci ko kuma alama na wanzuwan Allah subhanahu wa ta'ala, to bai halatta ba mutum ya keta alfarman wannan al'amari, ko da ko ƙarami ne kuma ko da babba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. La tuhillu sha'air Allah wala shahr al-haram. Haka kuma bayin Allah muminai, kada ku kasance cikin waɗanda suke keta alfarman wata wanda ake ce ma wata mai alfarma. Watanni masu alfarma a cikin addinin musulunci guda huɗu ne a farkon addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin waɗannan watanni, yake cewa a cikinsu akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram da kuma Rajab, Rajabu Mudar wanda shine wata na huɗu. Saboda haka guda uku a jere: Zulqa'ada, Zulhijja, sai Almuharram, daga nan kuma sai Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu ne wanda ake tsagaita wuta, ake mai da makamai a wancan lokacin, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yaƙi a cikin wannan lokaci. Amma daga baya ayoyi sun zo sun goge wannan ainihin hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, ku kashe su a duk lokacin da kuka gansu da kuma wurin da kuka same su. Saboda haka waɗannan watanni guda huɗu a wancan lokacin ya kasance sahabbai idan aka yi musu laifi, su ma sai su rinka tunanin duk wanda ya keta wannan ainihin alfarma na waɗannan watanni, to mu ma za mu iya ramawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira gare su akan cewa idan an keta wannan alfarma akan ku, to ku kuma bai halatta ku keta alfarman waɗannan watanni akan ainihin mutumin da ya muku wannan laifi ba, saboda yin hakan saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi yasa yake da mahimmanci a wurin mumini a duk lokacin da aka yi mai laifi, to ya kalli wannan laifin. Shin wannan laifin laifi ne wanda yake ya saba ma addini, ya saba ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi? Idan ya saba, kaman ha'inci, kaman ƙarya, bai halatta karama da ƙirin wannan ba. Domin idan ka rama da ƙirin wannan laifi da aka yi maka, to babu shakka kai ma ka yi babban laifi, ka saba ma Allah, saboda ka yi abin da ba shi ne daidai ba. Abin yi a nan wurin, duk wanda ya saba ma Allah a kanka, to kai kuma kai biyayya ga Allah a kan shi. Ma'ana, duk da cewa addinin musulunci ya ba da dama in an muku laifi ku rama daidai gwargwadon kirin laifin da aka yi muku, amma inda za ku yafe da hakan yafi, to wannan akan abin da ya halatta a yi ramuwa akan shi ne. Amma abin da bai halatta ba, Kaman ha'inci, kaman ƙarya da zalunci. To wanda ya zalunce ka, kai kuma kakka zalunce shi. Wanda ya ha'ince ka, kakka ha'ince shi. Haka wanda ya yi ƙarya a kanka, to kakka yi ƙarya a kan shi. Akwai hanyoyi daban-daban wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta na ƙoƙarin mutum ya bi haƙƙinsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Walal hadiya wala shahr al harama walal hadiya walal qala'id. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa har wa yau, kada ku keta alfarman waɗannan dabbobi wanda aka yi su aka ware su domin yin hadaya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a lokacin aikin hajji. Walal qala'id, haka kuma waɗannan dabbobi su ma wanda aka samu su alama a wuyansu, domin alqala'id jam'i ne na ƙilada. Ƙilada kuma shine abin da ake naɗawa a wuya. Duk abin da zai kewaye wuya to ana kiransa ƙilada. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa da mutane za su zo su hana ku ku je aikin hajji ko kuma ku yi umara kamar yadda ya faru a shekara ta 6 a lokacin sulhul Hudaybiya, to ku kuma bai halatta ku yi musu irin wannan aiki da suka yi muku ba. Saboda ya tabbata wannan aya ta sauka ne a bayan sulhul Hudaybiya. A sulhul Hudaybiya an hana muminai su je ainihin su gabatar da umara wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbansa a shekara ta 6. Daga baya sai wasu daga cikin mushrikai su ma suka fito daga hanyarsu daga wani gari daban, su ma za su je su yi wannan ibada ta umara. Sai sahabbai suka ce to mu ma yanda aka hana mu za mu hana waɗancan. Ga su nan sun taho a wannan lokacin da ainihin hadayansu da raƙumansu da sauransu. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira ga waɗannan bayan Allah muminai akan cewa kada ku yi wannan abu, duk da ko an muku irinsa, amma bai halatta a ɗauko hadaya za a kai ta zuwa ga ɗakin Allah za a yi ibada, duk da ko ibada ce ta mushrikai. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa bai halatta ku hana su ba, bai halatta ku keta alfarman Allah ba, domin ita wannan hadayan tana daga cikin sha'ira na sha'airillah. Haka kuma alqala'id, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓance cikin hadaya, daga cikinsu akwai alqala'id wanda su kuma bi ma'ana zawatul qala'id, wa'inda aka sa musu waɗannan warwaro a wuya domin a nuna cewa waɗannan fa dabbobin dabbobi ne na hadaya. Saboda haka, saboda mahimmancin irin waɗannan wanda aka sa musu abu a wuya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓe su da ambato akan cewa ka a keta alfarman irin waɗannan dabbobi. Wala amin albait haram, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce kuma har wa yau kada ku keta alfarman waɗannan dabbobi wanda suke ƙoƙarin amin albait haram, wanda suke ainihin suka kama hanyar zuwa ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tuhillu sha'air Allahi wala shahr al-haram wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bait al-haram, ay qasidin al-bait al-haram. Kada ku tare waɗanda suka fito suna ƙoƙarin zuwa ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala domin gabatar da ibada, bai halatta ku tare su ba. Wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Waɗannan mutane sun fito suna neman falalan ubangijinsu domin neman arziki, domin a lokacin aikin hajji tun a wancan zamani lokaci ne wanda mutane suke fitowa ibada, kuma a daidai lokacin da suke fitowa domin neman arziki su nemi kuɗi da sauransu. Saboda haka irin waɗannan mutane kada ku cutar da su kuma kada ku hana su isa zuwa ga ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, haka kuma suna neman yardan ubangijinsu. Wa idza halaltum fastadu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a lokacin da kuka fita daga cikin ihrami kuka zama mutane wanda suke sun gama ibada, to fastadu, ku je ku yi farauta, ku nemi dabbobi wanda aka hana ku, ku kama su a lokacin da kuke hali na ihrami. Malamai sun tattauna akan wannan umarni da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da, wa idza halaltum fastadu, idan kuka zama kun fita daga cikin ihrami to ku yi farauta. Malamai suke cewa wannan umarni ya yi kama da kirin umarni wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba da wanda yake nufin wajibti.
Wajibci, saboda a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yi kaza, to asali wannan abun wajibi ne, sai in ka samu wani dalili wanda zai zo ya kautar da shi daga wannan wajibcin ya koma wani abu wanda yake mustahabbi ko kuma abu na lada. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aqimus salata wa atuz zaka, wannan ku tsaye da sallah ku ba da zakka kai tsaye wajibi ne. Ba a samu dalilin da ya zo ya nunar da cewa sallah ba wajibi ba ne, saboda haka umarni ne wanda ke nufin wajibi. Amma a nan wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza halaltum fasṭadu, idan kuka gama aikin hajji ko kuma kuka gama umara, ku je ku yi farauta, ku je ku yi kiwo ko ku kama dabbobin da kuke sha'awa ku kama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da wannan umarnin ne bayan wani hani wanda ya zo kafin shi. Wannan hanin ko shine a lokacin da mutum yake aikin hajji ko kuma yake cikin ihrami zai yi umara ko aikin hajji, bai halatta ya shiga cikin abin da ya shafi kashe dabba ba ko farauta ko wani abu makamantan haka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya hana wannan abu wanda yake asalinsa halal ne, ya hana shi ne saboda aikin hajji, saboda ihrami. Saboda haka bayan an gama ihrami, bayan an gama aikin hajji ko bayan an gama umara, to ku yi wannan abin. Saboda haka wannan umarnin yana komawa ne ga wancan halascin, ba kan wajibci ba. Domin duk hani da aka yi saboda wani mujib, wani abu wanda ya gitto, to idan an ba da umarni akan shi yana komawa kan asalin sa ne kafin wannan hani. Saboda haka a nan wurin farauta da kashe dabba, idan kana so ka yi amfani da ita ko ka kama ta da sauransu, wannan halal ne. Mutum ya ga dama ya yi, in bai ga dama ya yi ba. Sai aka zo aka hana. So bayan wannan hanin, bayan ka fita daga cikin wannan yanayi da aka yi maka wannan hanin, to a wannan lokacin wannan ibadan za ta koma ga asalinta. Asalinta halal ce, ja'izi ne, ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne. Saboda haka zai koma zuwa ga abin da yake. Shine abin da malaman usul fiqh suke cewa al'amru ba'da al-hadri ya'udu ila ma kana alai, ko kuma al'amru ba'da nahyi limujibin ya'udu ala ma kana alaihi, zai koma zuwa ga abin da yake a asali. Idan wajibi ne asalinsa aka zo aka yi hani akan shi, to umarnin da zai zo bayan wannan hanin zai koma zuwa ga wajibi. Idan mustahabbi ne aka hani a kansa, to umarnin da zai zo daga bayan zai maida shi kan mustahabbi. Idan halal ne kafin a hana sa, to a lokacin da umarni ya zo zai koma kan halaccinsa. Wannan yana da misalai da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala, idan ba mu manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Juma'a ya yi hani da a yi kasuwanci a lokacin da aka kira sallah ko kuma lokacin da ake ƙoƙarin tada sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. A lokacin da aka yi kira zuwa ga sallah, to ku yi gudu ku tafi zuwa ga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ku bar kasuwanci. Wannan barin kasuwanci da aka yi, an bar shi ne saboda sallah. Idan aka gama wannan sallan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da kasuwanci, ma'ana fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Wannan fantashiru fil ardi din zai koma kan hukuncin shine na asali, shine halacci. Kasuwanci halal ne, ba sunna ba ne, ba wani abu ba ne na ibada. Saboda haka sai ya koma, wannan umarnin zai koma zuwa ga asalinsa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muminai su kusanci iyalinsu a lokacin da suke hali na azumi. Bayan sun gama azumi an sha ruwa, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. A yanzu sai ku koma ku bi su, ku koma zuwa ga iyalinku. Wannan shi ma ya koma zuwa ga halaccin da ya kasance a kansa kafin wannan hani. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumi ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyanku ga mutane ya hana ku ku yi musu adalci. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan wannan aya wanda za mu zo kanta, akan abin da ya shafi umarni da adalci ga mutane ko da ko akwai ƙiyayya a tsakaninku. A nan kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram. Kada ƙiyayya da ke tsakaninku da mutane ya sa dan sun hana ku shiga ɗakin Allah, an saddukum anil masjidil haram, sun hana ku zuwa Ka'aba, sun hana ku isa zuwa ga ɗakin Allah, ku kasa musu adalci saboda su ma ba su yi muku adalci ba, sun hana ku. A'a, ba haka al'amarin yake ba. Su sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ku kuma bai kamata ku saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai ku yi musu adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin. An karanta lafazin shana'an da ƙira'a guda biyu, ko shan'an ko shana'an, duka riwaya ne ingantattu daga ƙira'ati saba. Malamai suke cewa da shan'an da shana'anu duka abu ɗaya ne, ma'ana shana'ahu ai abghadahu. Idan mutum ya ƙi abu sai a ce shana'ahu, ma'ana ya ƙi wannan abun. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayyanku ga wasu mutane ya hana ku ko kuma ya ɗaura ku akan kuma ku ƙi musu adalci, ku ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a kansu. Haka kuma lafazin an saddukum anil masjidil haram lafazi ne shi ma da aka yi ƙira'a guda biyu daga malaman ƙira'at, in saddukum anil masjidil haram da kasra, da kuma an saddukum anil masjidil haram. A ƙira'a ta farko wanda take ita ce mashhuriya, an saddukum anil masjidil haram, kada ƙiyayyanku ga mutane saboda sun hana ku shiga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ku kuma ku ƙi musu adalci, kuma ku ce za ku hana su, ku ƙi musu, ku ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala a kansu. Wannan akan ƙira'an farko kenan. Akan ƙira'a ta biyu kuma in saddukum, inda za su hana ku shiga ɗakin Allah, to kuma bai halatta ku ainihin hana su shiga ɗakin Allah ba, ma'ana in ashartiyya kenan. Sai dai ƙira'a ta farko ta fi bayyana saboda wannan aya ta sauka ne bayan sulhul Hudaybiyya, bayan an buɗe garin Makka a shekara ta 8, har sahabbai sun shiga cikin wannan gari sun yi ɗawafi, sun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Makka ta dawo hannun ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk da an muku wancan abin da aka yi muku a shekara ta 6, to ku kuma bai halatta ku zo ku yi abin da bai dace ba a yanzu. Wannan akan wannan kira'a kenan, an saddukum, ma'ana saboda wani abu da suka yi muku a baya. A kira'a ta biyu kuma in saddukum, ana tawakku'i ko da ma sun hana ku, to wannan ba bai kamata ku kuma ku hana su ba. Wannan aya tana ƙara nuna mana kuma tana ƙara karantar da mu masu imani in Allah ya yarda akan cewa lallai wajibi ne duk yanda za a yi kai zama mai adalci kuma ka zama mai bin maganan Allah subhanahu wa ta'ala, ko da ko mutum ya maka ba daidai ba, domin ka bi Allah subhanahu wa ta'ala shine abin da yake mafi kyau kuma shine abin da ke kusantar da mutum zuwa ga taƙawan Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara zuwa ga wasu abubuwa muhimmai manya guda biyu da suka faru. Abu na farko shine sulhul Hudaybiya a shekara ta 6, abu na biyu shine fathu Makka a shekara ta 8. Amma a cikin wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala bai mana bayanin dalilin da ya sa waɗancan kafirai suka hana muminai zuwa cikin ɗakin Allah ba, suka hana su isa zuwa ga garin Makka domin su gudanar da ɗawafi a shekara ta 6. Amma a cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin wannan dalili, yake faɗa a cikin suratul Fath: humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allahu min rahmatihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya yi bayanin dalilin da ya sa aka hana muminai zuwa isa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala a shekara ta 6. Watan abin da ya faru shine da a ce muminai sun samu wannan dama na isa ɗakin Ka'aba, to da a wannan lokacin za a yi gumurzu, za a haɗu, za a yi yaƙi, watakila a kashe wasu mutane a cikin garin Makka waɗanda asalinsu suna da imani amma sun ɓoye imaninsu sakamakon rauni da suke da shi da rashin ƙarfi da suke da shi a cikin garin Makka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala baya son a kashe su, kuma baya son a yi wannan haɗuwa, baya son a yi yaƙi a cikin wannan gari na Makka a wannan lokaci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara haɗuwansu ba a wannan shekara ta 6. Shi yasa wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Suna faɗan cewa mun ɗauka cewa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna fatahna laka fathan mubina, lallai mun maka babban buɗi, mun buɗa maka da sauransu. Yace da yawa daga cikinmu suna ɗaukan wannan aya a matsayin fathu Makka, ai buɗe shine babban buɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma manzon Allah. Amma haƙiƙanin fatahi shine abin da ya faru a sulhul Hudaybiya, wato wannan mai da muminai da aka yi garin Madina ba bas sun yi umara ba, wannan shine asalin makullin nasara da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan shekaran ne Allah ya ta buɗe manzon Allah, kuma wannan rashin shiga makan nan a wannan shekaran shine ya kawo nasara mai yawa. A lokacin da aka zo buɗe makan sai aka buɗe ta da sauƙi, saboda a cikinta akwai da yawa daga cikin mutane wanda suke masu imani, amma rauni ya hana su su fita, da kuma tunanin gobe da sauransu, da tunanin bayansu yanzu in sun bar garin Makka wa za su ban ma iyalansu da dukiyoyinsu da sauransu. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya hana muminai su shiga wannan gari na Makka a wannan shekara ta 6. Shine Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani filla-filla a cikin suratu Al-Fath. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله من رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. الله سبحانه وتعالى yake cewa da a ce an raba sahu, muminai sun koma gefe, kafirai a gefe a cikin garin Makka, to da mun ɗanɗana ma waɗannan kafirai azaba mai raɗaɗi. Amma kasancewan suna cakuɗe, kuma Allah ya yi nufin waɗancan muminai da su samu imani cikakke bayan Allah subhanahu wata'ala ya buɗe garin Makka, sai Allah bai kaddara wannan haɗuwa ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wannan ayan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku kasance masu ainihin taimakekeniya tsakaninku da juna akan tsoron Allah subhanahu wata'ala. Albirru shine gaba ɗaya duk wani abu na da'a da Allah subhanahu wata'ala ke so. Daga cikin shi akwai abin da yake wajibi, akwai abin da yake sunna, akwai abin da yake mustahabbi da sauransu. Amma at-taqwa, malamai suka ce at-taqwa shine abin da ya shafi abubuwa na wajibi, wajibi a basu ko kuma wajibi a yi su. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ce ai kaza na wajibi, to yana daga cikin takawa mutum yayi. Haka kuma Allah ya ce a bar abu na wajibi ko kuma abu na haramun, to wajibi ne mutum ya bar wannan abu. Amma na fulfuli da sauransu suna shiga cikin albirru. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a wata aya yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ga lokaci yana karatowa, amma a gurguje Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku kasance masu taimakekeniya akan abin da ya shafi a banna da kuma keta alfarma na ɗan adam. Ithm ya ƙunshi kowane nau'i na zunubi, amma al'udwan zunubi wanda ke da alaka tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wannan zunubi Allah subhanahu wata'ala baya yafe shi, sai wanda aka zalunta ya yafe tukunna Allah subhanahu wata'ala yake yafe shi. Wattaqullah, Allah subhanahu wata'ala yake cewa ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah ya kasance mai tsananin azaba ga waɗanda suka saba ma dokokinsa. Ya ku ‘yan uwa masu kallo a wannan lokaci, wannan kira ne a jumlace wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a wurare da akan al'amura daban-daban, wanda wajibi ne ga mumini ya yi tunani kuma ya natsu, ya gane ina ne yake da matsala ya yi ƙoƙari ya gyara, da ina ne kuma yake ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya ƙara dage damtse. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, sai Allah ya haɗa mu kuma a cikin darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.